Iso ibusa wa Annabi Adam ruhi, shine rai. Sai Allah ya ɗauko iko daga cikin mulkinsa, shine ruhi wannan. Kisa manzo Allah ce kar ku ce ruhi ina mutuwa, babu kyau. Siffa ne daga siffar Allah shi rai da ka gani. Kai dai za a zare naka, in na mumini ne ya tafi iliyun a sama, idan na kafiri ne ya tafi sijiyun a ƙasa, ko ya tafi wani gu, wani dausayi ne, wani barzaku ne a sama. Matattarar ruhi kenan. Ranar da za a busa sai ya fito ya shiga cikin jikinka, kuma sai ka kama aiki. Dan ma'aiki ya ce in ka san mutum a nan duniya idan ya mutu, in ka samu daraja ya samu, to in ya riga ka ruhin can, kai ma da ka zo barzakun yana ganin ka zai ce, ah, sai yanzu ka zo wani? Ka ce eh, sai yanzu. Ya wahalar duniya? Ka ce ana can fa ana fama, ai da sun sani da tuntuni sun tona. Wallahi haka ma'aiki ya ce. Yace wallahi a ruhi in kun ga da kun san rahamar da za ku tarar da kun so ku tafi gun Allah. Wuyarta dai a ce aiki ya kyau kawai shikenan. Allah ka taimaka mana. Wuyarta aiki ya kyau, aiki yana kyau, mutuwa ba komai bace. To in ku sijiyun wani kurkuku ne da Allah ya ce sijinu, saboda haka nan ake tara matattarar abu biyu, munafukai da kafirai, na ruhinsu yake zuwa. To a ƙarshe Allah ya ɗauko wannan ruhi sai turo shi ya shiga jikin Adam. Jikin Adam ba ƙofa, gaba ɗaya na daskare. Ruhin izo ikewaya sama da ƙasa, gaba da baya, babu ƙofa, sai ya dawo zatin Allah. Allah ce je ka ka shiga jikin Adam. I dawo zatin Allah ba ƙofa. A na uku Allah ce je ka, in ka je ka shiga tilas ma cire ka tilas. Da ruhin nan ya shiga cikin sauƙi sai ka mutu sauƙi, amma tun da ruhin nan ya shiga tilas za a cire tilas. To shi sa Annabi yake cewa almautu wahidun wasababu kasirun, kullu nafsin za'iqatul mauti. Mutuwa dai ɗaya ce, hanyoyinta suna da yawa, amma fa duk rai zai ɗanɗana mutuwa. Wallahi ba za ka yi kuka ba sai ka ɗau wafatin Annabi Muhammadu. Ka gama shi fadanci ake mar, ladafi ake masa lokacin da aka zo ɗaukar ransa, kuma tambayarsa aka yi, Allah ya ce a ɗauka ko a bashi. Amma wallahi Jibrilu kasa tsayawa ya kalli manzon Allah lokacin da ruhinsa zai fita. Wanda na san a tarihin nan a can ƙarshe za mu zo wajen, shi isa ba za a taɓa wajen ba. A ƙarshe wannan ruhi da Allah ba shi umarnin ije tilas, da ije sai ida wurura ya shiga ta tsakiyar muɗugar kan Annabi Adam alaihi salatu wasalam. Shi yasa ruhi ya shiga ta tsakiyar ka, sai ake fara janyo shi kuma ta ƙarƙashin ƙafa. Shi ta kan ibhamin ƙafa, ta nan ake fara janyo ruhi kuma lokacin da mutum zai mutu kenan. To saboda haka yana shiga, mala'iku suka ga gun yana da wurwura, sai wani bakin abu yake zubowa, shine gashi. Akan Annabi Adam alaihi salatu wasalam sai Allah ya shimfiɗa da gurbin ƙwaƙwalwa guda 73, hanyar jini da jijiya guda 9. Allah subhanahu wa ta'ala sai sanya ma wani sili ruɓi guda biyu, ɗaya aka shimfiɗa jikin ƙwaƙwalwas, sai aka shimfiɗa wani abu kamar jini-jini, taɓa-taɓa, nama-nama, sannan aka shimfiɗa wani silin a kansa, sannan aka fata kala uku aka ɗora akan Annabi Adam, sannan aka tsiro da wata shuka ta Allah, ita ce suma. Shuka Allah kenan, ka aske ta fito, da za ka yanka gun kuma jini za ka gani. Wannan hikima ce ta Allah da gwanintarsa. To a ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala dai ba sai an faɗi yanda komai ya faru a jikin Adam ba, duk an sani. Wannan ruhi ya rinka tafiya ina faɗuwa, duk inda ya faɗo gun sai ya canja, har wannan ruhi ya gama jikin Annabi Adam. Annabi Adam ya zama mai ya zama tsoka da ƙashi, jijiya, ɓargo, gurin guntsi, tantakwashi, majina, farce, gashi da makamantansu da kumfai kono. Kamar yadda Allah ce inna matsal Isa inda Allahi ka masal Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. Haka Allah ya ce. Allah ce ai misalin halittar Isa kamar Adam ne. Muka ce ya zamo Isa ba uba ya zamo, muka ce ya zamo Adam yana taɓo ya canja ya koma nama da tsoka ya koma kawai. Wannan hikima ta Allah ce. Wa'annan guda biyun akwai hikima Allah a kansu. Dan Annabi Isa ɗan Maryam, hikimar da Allah ya cusa ya cusa ya cusa a tare da shi shine cikon halitta Allah na huɗu.
Allah da ya ƙago Adam ba uwa ba uba, sai ya ƙago Hauwa a ta jikin namiji uba shine Adam, ba tare da uwa ta tsuguna ta haifi Hauwa ba. Kuma da aka tashi halittar nan gaba kaɗan zamu ji, a cikin ƙibta ido Allah ya ƙago Hauwa. Mu kuma fa Allah ya mutu hanyar uwa da uba, kaga kala uku kenan. To sai Allah ya so kuma ya halicci mutum da uwa amma ba uba, shine Annabi Isa. Allah ya cika mai halittarsa ta huɗu, shi kuma sai ya kore wa'annan, duk shi ba shi da wa'annan. Shi yasa sai mana hikima ya nuna gwanintarsa ta Allahu, ya ƙago mara uwa da uba, ya ƙago mai uba, ya ƙago mai uwa ba uba, ya ƙago mai uwa da uba. Kaga ya daidaita mu baki ɗaya. Yasa al'umma Annabi Muhammadu al'umma ce mai seti madaidaiciya. Kaga al'umma Annabi Isa, a halittar Annabi Isa kafirta suka yi, kafirta suka yi su. Domin Annabi Isa alaihi salatu wasalam, misali lokacin da Allah ya so ya halice shi, Hannatu, Hanne, kun ga ita ce mai, ita ce mahaifiyar Maryam matar Imrana. Sai ta so Allah ibata ɗa namiji, saboda ta ga Imrana yana share Baitul Maqdisi, ya zuba ruwa, i shimfiɗa, i komai. Da ta ciki sai ta ce, Ubangiji, wannan cikin nawa na baka shi ya rinƙa ma hidima, namiji ne. Sai ta gaya Imrana, sai ce kin yi kuskure, ‘ya'yanki duk mata ne, wannan ma mace ce. A ƙarshe mai sai ta haifi mace. Ta ce inni sammaituha Maryam, na so namiji amma duk da macen ce na ambace ta la aiba laha, ma'ana Maryam fassara ta wai babu laifi, ba aibu, ita ma namiji na so amma tun da macen ce shikenan. Sai Allah i karɓi Maryam ɗin a bakacin bakancen da Hannatu ta yi. Wallahi da ta shekara 7 sai ta daina cin abincin duniya ita Maryam. Daga sama Allah yake saukan mata da abinci, ta zama waliya ta Allah. Don babu annabi mace. Da akwai annabi mace sai a ce mahaifiya Annabi Musa mace annabi ce, domin Allah ya mata wahayi kai tsaye aka yi mata wahayin, amma bata zama annabi ba saboda mai ba mace annabiya, haka manzan Allah yake. To da ta samu shekara 9 daidai a rayuwarta, kawai rannan sai ta ga wani jini ya dan bullo mata haka. Ta ɗauki wani tsumma da ta ɗan sharo, ta ga jini, da ta jefar sai ta ga ba jini ba ne. Sai Allah ya mata wahayi a zuciyarta ta je ta wanka kawai. Ta ɗebi ruwa ta kai yamma da Baitul Maqdisi, ta je ta ajiye, ta dawo, ta ɗauki ƙoƙo, tana tafiya sai ta ji takas takas a bayanta, tana waiwaiwa. Allah ya ba mu labari ice fata ba talalaha basharan sawiya, muka buga mata misalin wani mutum madaidaici, ta san shi. A Bani Isra'ila ana ce mata ƙiya, idan ya ga mace sai ya zina da ita dole. Tana kallo sai ta ga a ranta wannan taƙiya ne. Qalat inni a'udhu birrahman minka in kunta taqiya, ina neman tsari a gun sarki na a raman daga sharin ka kai in ka zamo kai ne taqiya ɗin nan da ake faɗa. Qala ya ce a'a, innama ana rasulu rabbuki li ahaba laki gulaman zakiya, ni ma yaki ne na ubangijinki, ai zuwa ne in baki da tsarkakakke. Qalat a anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku bagiya. Tace kai yaya ɗa zai zamo a gare ni wani mutum bai taɓa taɓa ni ba, walam aku bagiya, kuma ni ban zamo karuwa ba. Ice ƙala kazaliki ƙala rabbuki huwa alayya hayyinu, Ubangiji ya ce a ga miki ya baki ɗa namiji bai taɓa taɓa ki ba, shine ƙanƙanin abu a gunsa. Ta ce ba zai ba. Ice ai haka za a yi. I riƙe jelarta, ta ja ija ta ja ija, sai ya busa. Ice in Allah ya nufin yin abu, abin da zai ce kun, sai ya busa fa yakunu. Take annan sai ta ji wani abu daga nan kokon gwiwarta ya shiga zi, sai cikinta, sai ciki ya tudu, ciki i girma. A awa ɗaya cikin Isa i shiga, shine ruhi, ruhullah i shiga awa ɗaya. Naƙuda ta kama ta awar, ta bazama daji, hankalinta a tashe, tana mitu qabal haza wa kuntu nasiyan mansiya. Kai ina ma in mutu kafin in haifi wannan ɗan, in zama mantacciya a manta da ni, da a ce na haifi ɗa ba namiji. Allah jefa mata wahayi, ga dabino can ku tutture da biki durƙusa gunsa, in kin je ki girgiza shi, wa huzi ilaiki, ki girgiza shi. Allah ya ce za mu mai da shi ɗanye, idogo, i ƴaƴa, i nuna a lokacin ki ciki sha. Tana haka ko dabinin sai ta ga ya miƙe da hannunta.
Ya can sama ije ya dasa 'ya'yan, ya nuna jawur, sannan i karkato kanta ice, "Ya Maryam, ɗebi ki ci," in ji Allah. Kaga dabino ne ku tutture kuma a lokaci ɗaya. Ta gutsura ta sa a baki ta ci. A ƙarshe ta ji irin ruwa yana fitowa daga jikinsa, ta sha ruwan. Tana sha ko naƙuda ta kama ta. Tana yin gaba hankalinta a tashe, sai ta ji a nan ɗinta an riƙe ta daga nan ɗinta, ɗan ya fito bata shina ba har ya zo nan. Da ta ɗaga ka sai ta ga yaro kyakkyawa, gashi ya bazama a bayansa, idansa da kwalli gaɗar-gaɗar, yi mata murmushi, haƙoransa reras, sai haka. Annabi Isa ta rasa, sai ta ɗauke ta taɓe bayan da za ta yi, ɗanta ne. Ai sai Allah ya turo mata wahayi, to Allah ya ce ki yi bakancan azumi, ma'ana kake magana da kowa. Maryam ta koma daji, Allah sai turo mata Jibrilu izo ya ce, "Ya Maryam, ki koma cikin mutanenki, Ubangijin da ibaki wannan gwani ne, akwai abin da zai." Maryam ta da cikin gari, sai ko suka biyo ta yan uwa da mutan gari. "Maryam, ya haka?" "Ya ukuta Haruna, ma kana abuki imra a sau'in wa ma kana ummuki bagiya." Akwai wani Haruna wanda shi ma ina share Baitul Maqdisi, suna aiki tare da shi, shi ma wali ne, ba Haruna dan uwan Annabi Musa ba, dan ba tare suke zamani ba, shi sa suka dangana ta da shi. "Ya ke ƴar uwa Haruna gun ibada, babanki ba mutum banza bane, babanki ba karuwa ba, ya haka?" Ta shiru. Jibril ce, "Nuna ɗan." Fa asharat ilai, sai ta nuna ɗan. Qalu kaifa nukallimu biman kana fil mahdi sabiya. Suka ce, "Kin nuna mana ɗa, ya za mu zance da yaron da yake akan ragga goyensa, wato zanen goyensa na haihuwa?" Kawai sai suka ga yana mutsu mutsu Annabi Isa, sai ta sake shi a lokacin da ta haife shi. Ai tana sakinsa sai kewaye ƙasa, suka buɗa, i kewaya da izo tsakiya idda kigun, sai sanda ta fito, sai riƙe ta, sai ce, "Inni Abdullahi atani likitaba waja'alni nabiyan." Sai kama wa'azi Annabi Isa. To me ya kamata su yi anan? Su yi imani, domin me ya ce, "Inni Abdullahi, ni bawan Allah ne," ko? To ai sai suka ce, to wannan diyan da aka yi wannan in ba shi ne Allah ba, to dan Allah ne. Abu sai ya lalace. To yasa mu al'umman zan Allah ba wannan, duk abin da za mu ji sai dai mu ƙara imani, mu tabbatar da Allah ne wannan abu, ba ma karkacewa. To ta wannan ne manzo Allah yake cewa lalle ku sahabbai ku yi wa Allah godiya da ya bar ku in kun ga mu'ujiza ta annabi kuke riƙe annabin, ku ji daɗi a ran kuma ku so wannan annabin, amma ba kwa fanɗarewa Allah. Ma'ana ku riƙi wannan annabin Allah ne ko ɗan Allah ne ko suna da wata alaƙa ta ‘yan uwantaka ga Allah. To a ƙarshe Annabi Adam bayan ruhin nan ya gama jikinsa baki ɗaya, mala'iku Allah ba su umarni, idan kun ga ya canja ga barin taɓo ku yi me? Ku faɗi ku yi masa sujada ta gaisuwa, shine fasjudu li Adam, ku gaida Adam. Jibrilu shi fara faɗuwa, Mika'il ya bi shi, Israfilu, Azra'ilu fasajadu, sauran mala'iku suka faɗi, illawa illa Iblisa, sai wannan ɗan iska la'ananne shine shedan. Ku duba fa, shugaban rundunar sama ta ɗaya, ta biyu, har zuwa ta uku, shine jagora. Kan wani mala'ika izo duniya nan kan ƙasa ya bauta Allah, shi ya fara dira a duniya tun ba Adam ma dai an ji a baya. Amma Allah ya ba mu labari ice kowa ya faɗi illa Iblisa a ba, sai shaidan da ya ƙi ya tsaya ƙerere, was takabara, i girman kai ga Allah. Allah ya ce wa kana minal kafirin, i zamo daga cikin kangararru butulu. A ƙarshe Allah ya ce, Azazilu, dan me ba za ka yi sujada ga abin da ni Allah na ƙago shi da kun kunu ba? Ya ce, ya Ubangiji, na fi shi. Allah ce, a wajen wa? Ice ka halice shi da taɓo, ka halice ni da wuta, wuta ta fi taɓo. Allah ce, to ni kuma wannan taɓon ya fi ka. Kaga abu ya lalace. Sai ce, ka je na la'ane ka. Allah ina gaya ma haka, sai fuffukensa sai faɗi, i koma abal jinnil awwal. Mala'iku ba su da zuciya, ba su da farji. Take annan Allah ya dasa ma zuciya, ya dasa ma farji a cinyar dama na namiji, farjin mace a cinyar hagu. Aka koro shi wajen aljanna. Allah subhanahu wata'ala ce da Mika'il, Jibrilu, ku je aljanna ku ɗauko buraka.
Suka je aljanna suka ɗauko buraka, Allah ya ce ya ɗora Adam, aka ɗora Annabi Adam a kai. A wata ruwaya kuma suka ɗauko buraka suka tsaye da ita. Jibri in mika in Annabi Adam yana zaune, Allah subhanahu wa ta'ala sai ije fi Annabi Adam da gyangyaɗi na kamar sakan 2 ko 3. Da ya gyangyaɗa haka, sai Allah ya ɗalli haƙarƙarinsa na hagu, izaru guda ɗaya. Sai Annabi Adam ji an taɓa shi, yana farkawa sai ga mutum kusa da shi ne Hawa'a. Ga Allah nuna mana gwaninta, ba sai ya biye biye zai iya halitta ba, a'a, dan ya nuna mana shari'arsa. A take a nan Hawa a girman su ɗaya da Adam, tsawon su ɗaya, faɗi komai iri ɗaya, sai dai tana da sura ya mace, yana da sura ɗa namiji, an sani. To a wannan lokaci Allah subhanahu ta'ala sai yasa aka ɗauki Annabi Adam da Hawa aka ɗora su a buraka. Wata ruwaya Allah ya ce a kai su ga ƙudurar Allah. Aka kai su ga nan waje bayan waje, waje bayan waje, har suka tunkari al'arshin Allah. Annabi Adam ya hango wani irin ƙyalli da sheƙi, yana zuwa kusa sai ga wasu ƙirori guda uku. Sai Allah ya tusa ma ilimin ludanni, shine ilimin da baka yi agun wani ba Allah ya sanar da kai. To sai Allah ya sanar da Adam ya karanta wa'annan su kira guda uku. Ta farko iga an rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta biyu iga an rubuta Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ta uku iga an sa La ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi. Annabi Adam ya karanta basmala, ya karanta hamdala, izo kan hailala, akwai mala'iku sun cika suna tasbihin Allah a gun. Sai ice la ilaha illallah Muhammadu, sai ya tsaya iyana. Sai ji mala'ikun gun sun daina tasbihin, sun koma salatin Muhammadu Rasulullahi. Allah ya ce Jibrilu, ka gaya Adam mai wannan sunan da na kara shi da sunana ba a faɗa a shiru, in an faɗa ni ma Allah salati nake ma, ba shiru nake yi ba. Annabi Adam ya ce ya Jibrilu, to ya ake wa shi wannan Muhammadin salati? Jibrilu ce to ya Ubangiji, ka ji maganar bawanka Adam, ya ake wa shugaban bayinka salati? Ce to ka ce da Adam ya ce ni Allah in wa Muhammadu salati, dan ni na san me salatin Muhammadu. Kisa ga duk wanda ya salatin ma'aiki me yake cewa? Allahumma salli, Allah ka yi salatin ka kake cewa. Dan an ce ma to kai ya ayame me ma'ana haka, baka shina ba. Shi Allah da yake salatin shi san salatin. Sai dai malamai sun yi maganganu akan salatin, sun kasa shi kisimi kisimi, wannan shi ma na san a wannan abin da muka tsaro za a zo kansa. To a ƙarshe an nuna wa Annabi Adam ƙudura Allah, amma sirrin abin aje a kai shi ya ga matsayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To ya gani, Allah ce a dawo da shi kan mumbari, aka dawo da shi. Bayan an dawo da shi kan wannan mumbari, wato nan sama saman bakwai kenan, Allah subhanahu wata'ala sai ya ɗauki sha'awa da ƙaunar Hawa a yi tusa a zuciyar Annabi Adam. Annabi Adam gashi ga Hawa ga mala'iku, sai miƙa hannu zai kama hannun Hawa. Jibril ce ya Adam ma bari, kar ka taɓa ta. Yace ya Jibrilu, ya za ka hana nan taɓa abin da Allah ya halitta dan ni? Ce to ka bari Allah ima umarni mana. Sai ce haka ne ya Jibrilu. Sai Allah ya ce Jibrilu, ka ce da Adam ya ba da sadaki ya zama shi ne sadakinsa da Hawa a wanda zan wajabta akan zuri'arsa, ta wannan ne zai zama sunna ta Allah subhanahu wata'ala, wato ya sunnanta bayansa kenan. Kaga wannan gun da Allah ya duk littafin da ka ɗauko min yanzu na fikihu tsakanin Izziya, Risala, Askari, a Karabu, Lawwani, Sani, Mudawwana, fikihu sunna har zuwa ƙarshe, kai ko hadisai ka ɗauko ba za ka ga sama da wannan gun da Allah ya ba. Sai dai mu mun ɗauko mun rakito mun ɗora kanmu. Allah dama ce la yukallifullahu nafsan illa wus'aha amma laha ma kasabat wa alaiha. Haka Allah ya ce ba na ɗora rai sai abin da za ta iya gwargwadon ikonta, amma ba in ta rakito Allah ya ce sai in ƙyale ta in ga ya za su yi da abin. Kaga inda Allah ya ɗin nan aka ce Adam ya kasa daƙi. Annabi Adam ice ya Jibrilu, ai ban mallaki komai ba sai kaina, kaina ma gani na nai. Sai Allah ce Jibrilu ka gaya wa Adam wannan da na haɗa sunansa da sunana ima salati guda 10, a wata ruwaya ƙwaya 3, a wata ruwaya guda 20, kamar inda ya zo a littafai daban-daban kenan. Jibrilu ce to naji, Ai Adam ice na ji na bi zan yi. Allah ya ce to Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, ku zama waliyai na Adam, ni Allah zan zama waliyin Hawa'a, mala'ikun da ke ku zama shaidu. To Allah ne i abun, ai zai iya cewa tafi na ɗaura auren ku. To dai ya nuna mana yanda ike so sai haka. To wannan gun da aka yi haka shine a rubuce a duk wani littafi, ba za ka ɗauko sama da wannan gun ba. Har yanzu ɗin nan maganar nan da lissafa ma wa'annan dan su ne a hannayen mu malika ne ko? To suna hannun mu wa'annan littafan. Shine kuma a ka ɗauki babun aure, abin da zai gaya ma babu aure sai da sadaki da waliyai da shaidu, shikenan, ba sama da wa'annan. To kuma nan ma haka Allah dama ya tsaro. To kuma duk abin da muka cuccusa, muka cuccusa, muka harkutsa, muka ɗora kan mu, to shine fa yake daman mu har yanzu. A to misali yanzu aure zaka nema fa, in ka kai 3,000 kuɗin aure sai a rena. To nan 3,000 ba Allah ne ce kai ba, Annabi Muhammadu bai ce kai ba, sahabatu ba su ce kai ba. Wa'annan imamai na ɗari na mazhaba kamar Imamu na Malik, Imamu na Ahmad bin Hanbali, Imamu na Shafi'i, Imamu na Abu Hanifa, duk ba su ba, ban san ma wani abu da za a ɗauko a ce kuɗin aure mana, su ban san shi ba. Amma mu mun sassa kuma gashi ya dame. Wallahi ka kai 3,000 ka da ƙananan iyaye ce shine kuɗin auren, eh to wannan ba zai abun arziki ba. To shikenan an fara ruguza hanyar. To amma fa duk ba Allah ne ya ce ai ba, a mu ne muka kago kuɗin auren da kanmu. Shi abin da Allah ke buƙata wancan go. Allah ce Adam kawo sadaki. Annabi Adam ya yi salati, an ce shine salati Ibrahimiyya ɗin nan, yayi guda uku ko 10 ko 20 ɗin nan. Da ya gama Allah ce to mala'iku na ku shaida, na ɗauki baiwa ta Hawwa'a na bai bawa na Adam akan sadaki na shugaban bayina Annabi Muhammadu guda uku ko 10 ko 20. Suka ce tsarki ya tabbata ga Allah, gaba ɗayan mu bayanka ne mun shaida. To yanzu Hawwa'a ta zama matarwa Annabi Adam da ɗaurin auren wa Allah. Kenan Allah ya ce a ɗauko buraka a ɗora su a kai su tafi aljanna inda duk suke so su je su zauna. Aka ɗau buraka aka ɗora Hawwa ɗaya, Annabi Adam ɗaya. Jibrilu ya tsaya a nan, Mika'ili na nan. Aka tafi da su, aka shiga da su jannatun adanin, ta ɓulle jannatun na'imi, ta kai jannatul jalali, jannatul kuldi, jannatul uliya, har aka huda ta jannatul firdausi.